Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku saurari tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin gwani Malam Ɗayyabu Sadi, wanda Alhaji Nasir Ibrahim Fedeji na Staff SD Nijar ya ɗauki nauyi. A karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 3 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 2 miladiya 2026, a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abubakar Siddiq, inda muke yin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kuma yau har yanzu muna cikin tafsiru Suratu Yunus. Jiya mun tashi ko kuma mun kwana faɗin Allah subhanahu wata'ala: wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Mu je gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة، ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة، أولئك أصحاب الجنة، هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة، ما لهم من الله من عاصم، كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما، أولئك أصحاب النار، هم فيها خالدون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce lilladina ahsanul husna wa ziyada. Alladina ahsanu, waɗanda suke kyautatawa ko suka kyautata a nan gidan duniya, Allah zai ba su alhusna a gidan lahira, shine aljanna, wa ziyada, da kuma ƙari akan aljanna ɗin. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla. Qatarun, ƙura, la yarhaqu wujuhuhum, ba za ta lulluɓe fuskar su ba, wala dhilla, ballantana kaskanci. Ulaika ashabul janna, waɗannan su ne ɗan aljanna, hum fiha khaliduna, kuma za su tabbata, za su dawwama a cikinta. Wallazina kasabu sayyi'ati, waɗanda suka aikata munanan ayyuka kuwa, jaza'u sayyi'atin bi mithliha, su kuma suna da sakamakon mummunan aiki kwatankwacin irin mummunan aikin da suka aikata a gidan duniya. Wa tarhaquhum dhilla, su kuma kaskanci zai lulluɓe fuskar su. Ma lahum min Allahi min asim, ba su da wanda zai ba su kariya daga lamarin Ubangiji. Ka annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli muslima, kai ka ce ughshiyat wujuhuhum, ya lulluɓe fuskar su ne, qita'an min al-layli, wani yanki na dare, mugliman, mai duhu. Ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ɗan wuta, Hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin ta. Allah subhanahu wata'ala sai ya fara magana da 'yan aljanna. Me yasa ya fara magana akan 'yan aljanna? Saboda shi a koda yaushe Ubangiji abin da yake da buƙata shine bayansa su zamanto mutane na ƙwarai, su aikata aikin da zai saka su a cikin aljanna. Shi yasa ya fara cewa lilladina ahsanu, wanda suke kyautata a nan duniya suna da alhusna, kamar yadda yake cewa hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Hal ana bi ma'ana qad, ay qad haqiqa jaza'ul ihsani, sakamakon kyautatawa babu abin da zai biyo bayan sa idan ba kyautatawa ba, shine jaza'ul ihsani illa al-ihsan. To a nan ma sai ya ce lilladina ahsanu, ay alladina ahsana al-amal fi dunya bil iman wal amal salih, wanda suka kyautata aiki ta hanyar yin imani a nan gidan duniya, wal amal salih, da kuma aiki na gari, su Allah yake nufi a sai ta suna da al-husna fi daril akhirati, suna da kyakkyawa a gidan lahira. Wannan kyakkyawar wato shine za a riɓanya musu sakamako ko lada na aikin da suka kasance sun aikata a nan gidan duniya, za a riɓanya musu ladan wannan aiki. Ziyada kuma shine wato suka ce ganin Allah subhanahu wata'ala, wannan shine ziyada ne. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad, wanda Imam Muslim da Ibn Majah su ma sun ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan dakhala ahlul jannati aljanna, idan yan aljanna suka shiga aljanna, wa ahlun narin nara, yan wuta ma suka shiga cikin wuta, nada munadi, sai a sa mai kira ya kira, ya kira ya ce ya ahlul janna, ya ku yan aljanna, inna lakum inda Allahi maw'idan, lallai a wajen Ubangiji kuna da wani alƙawari, an yanjiza kumuhu, yanzu nan Allah zai cika muku wani alƙawari. Fa yaquluna, sai su ce wa ma huwa, wani alƙawari ne wannan? Alam yufakkil mawazinana, yanzu Ubangiji bai cika mana mizanin mu ba? Alam yabibu wujuhana, yanzu Ubangiji bai haskaka mana fuskokin mu ba? Haka yan aljanna za su ci. Wa yudkhilul jannata, bai shigar da mu aljanna ba? Wa yujzina minan nari, bai tsiratar da mu ga barin wuta ba? Qala fa yakshifu lahum al-hijab, sai Allah ya yi musu hijabi, fa yanzuruna ilayhi, sai su ga Allah kiri-kiri. Fa wallahi, sai su ce sun rabe da Allah, ma aqamu wallahu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhri ilayhi. Ubangiji subhanahu wata'ala bai taba ba su wani abu wanda yake mafi soyuwa gare su ba fiye da wannan ganin Allah da suka yi karara. Wala aqala li a'yunihim, kuma babu wani abu da idansu ya taba gani wato wanda yake mai daɗin gani kamar Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine ma'anar lilladina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata wa Allah subhanahu wa kyautata a gidan duniya, to suna da kyakkyawan sakamako a gidan lahira da kuma ƙari. Ƙari ɗin shine wato ganin Allah subhanahu wataala. Dukkanin mu nan muna wato bauta wa Allah ne bisa yaƙinin cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi a cikin Alƙur'ani mai girma da hadisai tabbatattu wanda suke tabbatar mana da akwai Allah, mun yarda da wannan haka abu yake. Amma dukkanin mu za mu so a ce mun ga wane ne Allah ɗin nan. To ba yadda za a yi kaga Allah subhanahu wataala idan ba shiga aljanna kai ba. Wannan yarda ce da Allah subhanahu wataala yake kwanci ɗan aljanna kaɗai da ita. Sai ce wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla. Qatarun ƙura, la yarhaqu wujuhahum, ba za ta taɓa riƙe fuskar su ba. Ma'ana ɗan aljanna babu shi babu wani kowane irin nau'i na datti, wala dhillatun, haka duk wani abu wanda yake da alaƙa ko yake da kama da kaskanci, dan aljanna ba zai taɓa ganin sa ba. Sai ce ulaika ashabul jannati, waɗannan su ne ɗan aljanna. Sakamakon da kake gani a yanzu shine sakamakon ɗan aljanna, hum fiha khalidun, kuma za su dawo a cikin ta. To sai dawo magana akan waɗanda su kuma ba su kyautata aiki ba. Sai ce walladina kasabu sayyi'ati, Wanda suka tsururuci munanan ayyuka, jaza'u, su waɗannan, sayyi'atun bi mithliha, sakamakon aikinsu shine za a ba su mummunan aiki kwatankwacin irin mummunan aikin da suka aikata, wa tarhaquhum dhilla, kuma wato kaskanci zai lulluɓe su. Ma lahum min Allahi min asim, kuma ba taɓa samun wani wanda zai kuɓutar da su wato gabarin hukuncin Ubangiji na azaba ba. Ka annama ughshiyat wujuhahum qita'an min al-layli muzlima, kai ka ce wato wani yanki ne na dare mai duhu ya lulluɓe fuskar su. Shi sa Allah subhanahu wataala a can cikin suratul Ali Imran yake cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da zaka ga wasu fuskoki sun yi haske, wasu kuma sun yi duhu. Sai ce fa ammal ladina swaddat wujuhuhum, kaga waɗanda fuskokin suke duhu ɗin nan, menene abin da yasa fuskar suke duhu? Shine akafartum ba'da imani, sun kafirce bayan sun yi imani. Sai Allah ya ce su fa zuqul azaba bima kuntum tafsukuna, ku ɗanɗana azaba dangane da abin da kuka kasance kuna kafircewa. Wa ammal ladina biyaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi haske, Allah zai ce da su fa bi rahmatillahi, ku kuma ku shiga cikin rahmar Allah, hum fiha khalidun, lalle ku masu dawama ne a cikin ta. Wani gurin Allah ya ce wujuhun yawma idin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idin alaiha ghabara. A ranar tashin alkiyama wasu fuskokin zaka ga su musfiratun, suna kyalkyali suna haske, dhahikatun, suna dariya suna murmushi, mustabshira, sannan kuma ana musu bishara da gidan aljanna. Wa wujuhun yawma idin alaiha ghabara, amma wasu fuskokin a lokacin za ka ga ƙura ta lulluɓe waɗannan fuskoki ɗin gaba ki ɗaya. Sai ce to waɗannan fuskoki su ne ulaika ashabun nari, irin waɗannan su ne ɗan wuta, hum fiha khaliduna, kuma za su dawwama a cikin wuta ba wuta. Allah ya kare mu. Je gaba.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wa yawma nahshuruhum jami'an, a ranar ne za mu tashe su gabaki ɗaya, summa naqulu, sannan sai mu ce da lilladina ashraku, waɗanda suka yi shirka, makanakum, ku tsaya a nan inda kuke, antum wa shuraka'ukum, da ku da waɗanda kuka yi shirka da su. Fa zayyana bainahum, Allah ya ce sai mu raba tsakaninsu. Wa qala shuraka'uhum, sai waɗanda suka yi shirka da su su ce ma kuntum iyana ta'buduna, lalle mu ba mu kuka bautawa ba. Fa kafa billahi shahidan, Ubangiji ya isa ya zama to shaida bainana wa bainakum, tsakaninmu da ku, in kuna an ibadatukum la ghafilin, in kun kasance dangane da bautar ku ko ibadar da kuka yi la ghafilin, kuna gafalallu. Hunalika tablu, a wannan lokacin ne ko a wannan wajen ne tablu, ai wato za a jarraba kullu nafsin ma aslafat, kowace rai za a jarrabe ta a fito mata da abin da ta kasance ta aikata a baya. Wa ruddu ila Allahi maulahum alhaq, za a mai da su zuwa ga Ubangiji shine majibincin al'amarin su na gaskiya. Wa dhalla anhum ma kanu yaftaruna, lalle sun bace dangane da abin da suka kasance suna kirkira suna aikatawa wanda ba shi Allah ya ce su aikata ba. Allah subhanahu wata'ala zai tashi kowa, ahlul ardi kullum, mutanen da suke rayuwa a ban ƙasa gabaki ɗaya, min insin wa jinni, daga cikin aljanu da mutane, Wa birrin wa fajirin, da masu da'a da kuma wanda suka bijire wa Allah, kowa zai tashe shi. Shi yasa wani wuri yake cewa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, za mu tashe su babu wani guda ɗaya wanda za mu bari, kowa sai an tashe shi. Sai Allah ya summa naqulu lil ladina ashraku, a lokacin za mu ce da wanda suka shirka, antum, ku ɗin nan, wato ku tsaya a wajen ashraku makanakum antum wa shuraka'u, ku tsaya a nan inda kuke da ku da waɗanda kuke shirka da su. Duk abin da kasance kana bautawa ba Allah ba, za a tashe shi a tsaye da shi, kai ma a tsaye da kai, a haɗa guri guda, sai a ware ku, sai a ware su ma waɗancan, sai kuma a fara ku tambaya, me yasa ku kasance kuna bautawa waɗancan? Su wanda kuke bautawa din za su barranta da ku a lokacin, za su ce wallahi ba mu kuke bautawa ba, shaidan ne ya tsaye, wato ya zayyana muku aiki. Yasa wani Allah, wani gurin Allah yake cewa wamtazul yawma ayyuhal mujrimun alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Allah ne ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, a yau za a raba ku waɗannan ayyuhal mujrimuna masu laifi. Alam a'had ilaykum ya bani adama, yanzu ba mai alƙawari da ku ya ku ƴan adam, Allah ta'budu shaytan, kar ku bauta wa shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, shaytan fa aduwwun ne, maki ne, mubinun, mai bayyana kiyayya kan gare ku. Wa an ibuduni, Allah ya ce na gaya muku bauta mu, hada siratun mustaqim, wannan ita ce hanya miƙaƙƙiya. Bautar Allah shi kadai ita ce miƙaƙƙiyar hanya, ita ce abin da aka halicci bayi domin ta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ba mu halicci mutane da aljanu ba sai dai su bauta mana, inji Allah. Wa laqad adalla minkum jibilan kathira, haƙiƙa shaitan ya batar da jama'a da yawa daga cikin ku, ya tarar ya batar da dindina tarin mutane masu yawa daga cikin ku. A falam takunu taqilu, idan ba za ku kasance masu hankali ba, tun da ku kasance masu hankali ba, hadihi jahannam allati kuntum tu'aduna, wannan ita ce wutar jahannama wacce wato aka yi muku alƙawarin ta idan kun bi shaitan. Islam al yawma bima kuntum takfurun, ku dandane ta a yau dangane da abin da kuka kasance kuna kafircewa. Shi yasa an ce wa qala shuraka'uhum ma kuntum iyana ta'buduna, waɗannan shuraka'uhum din waɗanda wato suka kasance su suke bautawa su gumakan ko su shehinnan ko su waliyan, za su ce za su barranta da masu bautar, su ce ma kuntum iyana ta'budun, lalle mu ɗin nan wato ba mu ko kasance kuna bautawa ba. Fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum, lalle Ubangiji ya isa shaida tsakanin mu. In kunna an ibadatikum la ghafilin, in ku kasance dangane da ibada da kuke yi kuna gafalallu. Idan kun gafala kuna bautar wani Allah, ba mu kuke bautawa ba, kuna cewa mu kuke bautawa, to Ubangiji ya isa ya zama shaida tsakanin. Sai Allah ya ce hunalika tablu kullu nafsin ma asrafat. A wannan gurin ne za a fito da kowanne rai abin da ta kasance wato tana aikatawa a baya. Isa Allah ya ce man adalla mimman yad'u min dunillahi, babu kwatance kamar wanda yake kiran wani ba Allah ba. Man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati, irin wanda ba zai iya amsa masa ba har zuwa ranar tashin alƙiyama. Yanzu ka je kabari kana kiran wanda yake cikin kabarin, kana cewa da shi jarinka ya karye ya taimake ka, ko baka da lafiya ya baka lafiya. Idan zai iya baka lafiya, me yasa shi ya bari ya mutu? Ana sai ya zauna sanda ba shi da lafiya ya ba kansa lafiya, ya ci gaba da zama a cikin rayuwar duniya, domin bai gama abubuwan da yake tunanin zai yi a duniya ba, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wanda yake nuna cewa ba zai iya ba. Allah ya ce wa hum an du'a'ihim ghafiluna, su waɗanda kuka kasance kuna kira ɗin ghafiluna gafalallu ne, ba su ma san da kuke cewa ba. Wai za mu shirin nasu kanu lahum a'da'a, yayin da aka tashi mutane sai su zama to tsakanin ku da su wato babu wani abu illa gaba illa kiyayya. Fa kanu bi ibadatihim kafirina. Sai Allah ya ce za su kasance suna kafircewa abin da kuka kasance wato kuna kiran su gare shi. Allah ya ce wa qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa yajtanibu at-taghut.
Hakika kowace al'umma mun aiko mata manzo, ba abin da manzannin da suke cewa illa an i'budullaha, ku bauta wa Allah, wajtanibu taghut, ku nisanci taghut. Taghut shine duk wani abu da ake yi wa nau'i na bauta wanda yake wato ba Allah subhanahu wata'ala ba. Misali ya ce wa ruddu ila Allah mawlahum al-haq, za a mayar da su zuwa ga ubangijinsu majibincin al'amari na gaskiya, wanda aka jikinta a duniya. Yanzu yau an zo filin tashin alƙiyama sun gaza, sun kasa, ba za su iya ba. To yanzu Allah subhanahu wata'ala shine majibincin al'amari. Allah ya ce wa dhalla anhum ma kanu yaftaruna, sun bata dangane da abin da suka kasance suna kirkira suna aikatawa. Je gaba.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce kul, ka ce da su, man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne yake azurta ku daga sama da kuma ƙasa? Amman yamliku sam'a wal absara, ka sake tambayar su wane ne yake mallakar ji da gani? Wa man yukhrijul hayya min al mayyiti, wane ne yake fitar da rayayye daga cikin matacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayy, sannan ya fitar da matacce daga cikin rayayye. Wa man yudabbiru al-amr, wane ne yake jujjuya al'amura da baki ɗaya? Nan take abin da ya ce da kai fa sai yaquluna, da sannu za ka ji suna faɗin Allahu, Allah shine yake wannan al'amuran duka. Fa kula fala tattaqun, sai ka ce da su to yanzu ba za ku ji tsoron sa ba tunda shi ke wannan abubuwan gaba ɗaya. Fa zalikum Allahu rabbukum al-haq, ai wannan shine Allah kuma rabbukum al-haq, ubangijin ku wanda yake na gaskiya. Fama da ba'da al-haq illa dalal, me yake biyo bayan gaskiya wato idan ba bata ba? Fa ana tusrafu, yanzu wannan wato shine abin da kuke caccanjawa. Kazalika haqqat kalimatu rabbika, to haka nan ne haqqat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta tabbata alal ladina fasaqu, akan waɗanda suka bijire, suka fasikance, suka wato yi wa Allah rashin da'a, annahum la yu'minuna, lalle su ɗin nan wato ba za su taɓa yin imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce shi, ya ce kul, ka ce da su, man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne yake azurta ku daga sama ko ƙasa? Arrizq alladhi ya'ti minas sama huwa al-matar, arziki na zahiri wanda yake zuwa daga sama shine ruwa. Ruwan sama wanda kowace nahiya tana da buƙatarsa, ko da wasu ɗaya ne a shekara. Kowace nahiya ta duniya suna da buƙatar ruwan sama. Babu wanda yake saukar da ruwa daga sama kuma idan ba Allah ba. Duk inda aka kai da technology har yanzu ba a samar da wani yanayi wanda za a iya yin ruwa daga sama ya zubo ƙasa ya zo kuma ya amfana da tsirrai ba, ba a samar da wannan ba. Kaga shine arrazik wanda yake azurtawa minas sama'i daga sama, wal ardi haka a ƙasa. Ta ƙasa Allah yana bulbulo da ruwa nan ma, ya samar da duwatsu, ya samar da ƙorama, ya samar da tsirrai, a shuka, a yi noma, a samu abin da za a ci. Shekara ɗaya da Allah zai iya yin ruwan sama na ƙasa ya ƙafe, to da mutane da wasu daga cikin halittu duka mutuwa za a rage. Kaga Allah shine yake bayar da wannan arziki. Sai Allah ya sake cewa an manyan mulkin sama wal absar, wane ne yake mallakar ji da gani? Allah ne.
Ji da kake ji da kunnenka, Allah ne yake da mallakinsa. Shi yasa yayi wani kurma ta me ga kunnen a jikinsa ana kallo, amma kuma ake magana ba zai ji ba, saboda ba kunnen ne, ba kunnen ke ji ba, Allah shi ke samar da jin. To ya ɗauke jin, shi yasa baya ji. Wal absara, haka gani, ga wanda ga da idan ƙwara, wataƙila ba ya fi naka girma, amma ko baya gani. Allah ya tafiyar da ganin saboda me? Samar da ganin Allah ke yin wannan. Sai Allah ya ce wa man yukhrijul hayya min al-mayyit, wa yake fitar da mai rai daga cikin matacce? Misalai guda biyu ake bayarwa a nan gurin. Yukhrijul hayya min al-mayyit, idan lokacin da kake shuka tsaba, gero ka shuka ko masara ka shuka ko dawa ko maiwa ko wani nau'in tsiro ne da ake shuka shi, sanda ake shukawa matacce ne, daskararre ne. To idan aka ba shi ruwa, Allah ya ba shi ruwa, zai fito sai ya tsiro. Idan ya tsiro, za ka ga tsiron ya fito har ma iska tana karkaɗa shi yana motsi. Kaga wannan ya zama to mai rai kenan. Kaga mai rai ya fita daga cikin matacce. Haka suna ba da misalin wato yukhrij al-hayya min al-mayyit, shine kaga mutum kafiri ya haifi ɗa kuma ya musulunta. Wannan kaga duk wani kafiri matacce ne. Samar da ɗa mai rai, wannan kuma ya samar da rayayye. Haka ana iya samun mutum fasiki, fajiri, mutumin banza wanda kullum cikin zunubi yake, sai ya samar da ɗa kuma ɗan kuma sai zama mutumin kirki nagartacce. Kaga wannan shi ba yukhrijul hayya min al-mayyit ne, haka wa yukhrijul mayyit min al-hayy. Kamar haka ne kuma ake fitar da wato matacce daga cikin mai rai. Wa man yudabbiru al'amura, wane ne yake juya al'amura? Duk wani abu da kake gani ya canza daga dare zuwa rana, daga yini zuwa safiya, daga sanyi zuwa zafi, duk wannan aikin Allah ne, shi kadai yake iya yin wannan, kuma babu wanda yake jayayya da wannan. Da kafirai da musulmai sun yi ijma'i a nan. Babu wani kafiri da yake da ja cewa Allah ke azurtawa, Allah ke ruwa, Allah ke mallakar ji da gani, Allah ke samar da tsirrai, Allah ke samar da ƙoramai. Ba wani kafiri da yake da jayayya akan wani. Kana tambayar su za su ce da kai Allah, Allah shi ne yake samar da waɗannan guda dukkanin su gaba ki ɗaya. Sai Allah ya ce kula fala tattakuna, to ka gaya musu ba su tsoron wanda yake wannan ba? Idan ya janye ba, ina ya sa kansu? Kaga ya cancanci a ji tsoronsa kuma a bauta masa. Fa zalikum Allah, to wannan fa shine Allah. Kun lissafa duk waɗannan abubuwan ko kuma an lissafa muku su, kun ce shine yake yi. To shine Allahu ai da ake cewa ku bauta masa. Kuma shine rabbukum, shine Ubangijinku, shi ya halice ku alhaq, da gaskiya, ba wani Ubangiji bisa cancanta, ba wanda ya halitta idan ba shi ba. Fa ma za ba da haƙi illa bala. Duk wanda ya bujire wa gaskiya, to ba inda zai fara sai bata. Da zarar an ce abu kaza gaskiya ne, ka gane gaskiya ne kuma ka ƙi bi, to yanzu abin da kake nuna wa mutane cewa kai ba gaskiya kake da buƙata ba kake so ba, kai bata kake so. To kana barin layin gaskiya, to yanzu layi na gaba shine layin bata. Ita gaskiya dama kishiyarta wato shine bata. Fa anna tusrafuna, to dan me za ku riƙa canja? Ya aka kuke canjawa ku bar layin gaskiya ku kuma layin ƙarya? Kazalika haqqat kalimatu rabbika, to haka nan ne kalmar Ubangijinka ta wanzu ko ta tabbata zuwa gawa alladina fasaqu, ga wanda suka wato suke yin fasikanci. Albis bi ma'ana al-khuruj an ta'ati, shine mutumin da ya fita daga yi wa Allah da'a. Zaka samu wani musulmi ne amma ko fasiki, yana yi wa Allah tawaye. Allah ya haramta zina yana yi, ya haramta luwaɗi yana aikatawa, ya haramta shan giya, caca, duk wasu abubuwa da Allah ya haramta kuma yana aikatawa, kuma ya masallaci ya sallah. Ga wanda shi ake kira fasiki, ya fita daga yi wa Allah da'a amma kuma bai fita daga musulunci ba. Akwai al-khuruj an al-milla, akwai kuma al-khuruj an ta'atin lahi. Khuruj an al-milla shine aikata shirka. Mutumin da yake mushriki, yake bautar wani Allah bayan Allah subhanahu wataala yake a cikin wajen bauta, wanda shi za a kira shi da suna wato alkafi, wanda ya fita daga yi wa Allah da'a, wato daga bautar Allah. Sai kuma a wanda yake fita daga yi wa Allah da'a shine wanda ba zai shirka da Allah ba, amma kuma nau'ukan zunubi iri-iri da shi ake aikatawa. Muna roƙon Allah dukkan guda biyun Allah ya tsare mu daga su. Sai ya an ce annahum la yu'minuna, su waɗancan fasikan lalle ba sa yin imani da Allah subhanahu wataala.
ومنهم من يستمعون إليك.
أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kadzabuka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in sun karyata ka, fa qul, ka ce da su, li amali, aiki na nawa ne, ma'ana addini na nawa ne, wa lakum amalukum, kuma aikin ku naku ne, abin da kuke bauta wa ku ci gaba da bauta masa. Antum bari'una mimma a'malu, ku kun barranta da abin da nake aikatawa na addini da tauhidi, wa ana bari'un mimma ta'malu, ni ma ina mai barranta da abin da kuke aikatawa na shirka. Wa minhum man yastami'una ilayka, daga cikin su akwai wanda suke sauraron ka. Afa anta tusmi'u summa, yanzu kai kana iya jiyar da wato as-summa kurma, walau kanu la ya'qilun, ko da sun kasance ba su da hankali. Wa minhum man yanzuru ilayk, daga cikin su akwai wanda suke kallo, suke dubi zuwa gare ka. Afa anta tahdul umya, yanzu kai zaka iya shiryar da makahu, walau kanu la yubsirun, ko da sun kasance ba sa gani. Inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'a, lalle Ubangiji baya zaluntar bayi ko kaɗan, walakin nan nasa anfusahum yuzlimun, lalle mutane su suka kasance suna zaluntar kawukansu. Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa ma'aiki alaihi salatu wassalam matakin da ya kamata ya ɗauka ga waɗannan mushrikai masu ƙaryata shi. Cewa in kadzabuka, idan sun ƙaryata ka, karkada ka rabu da su, ka ce da su kawai li amali wa lakum amali, wanda yake da lakum dinukum waliyadi, wannan ku ku riƙe addinin ku, ni ma riƙe addini na. Ma'ana kar ka sauka daga kan addinin ka da kake kai, ko da su ba za su sauka daga kan nasu su dawo gare ka ba, sai su riƙe nasu, kai ma ka riƙe naka. Shine fa qul li amali wa lakum amalukum, ka ce da su ni aiki na nake yi kuma shi zan ci gaba da yi, addini na shine addinin gaskiya kuma shi zan bi, wa lakum amalukum, ko kuma shirkar ku ko kasance kuna bi, to ku je ku cigaba da shirka ta ku. Antum bari'una mimma a'mal, tunda kuke tawaye, kuka bijiri, kuka barranta da abin da na kasance ina aikatawa, to ana bari'un mimma ta'maluna, ni ma kuwa mai barranta ne dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa na shirka. Abin kuma yastami'una ilayka, a cikin su akwai masu jinka, wasu za su zo suna sauraron ka, suna jin me za ka ce, duk abin da kake karantawa na Alƙur'ani, wa ma'ana kalamul hasan, zance wanda yake mai kyau daga cikin Alƙur'ani mai girma, wato suna sauraron sa. Daga cikin su akwai masu zuwa saurara. Afa anta tusmi'u summa walau kanu la ya'qiluna, kai ba kasance mai jiyar da kurma ba. Duk wanda zuciya wato Allah ya toshe kunnensa dangane da ko da ya ji gaskiya ba zai bi ba, to kai ba za ka iya jiyar da shi ba, walau kanu la ya'qilun, ko da sun kasance wato ba sa hankaltar wannan. Idan mutum yana so ya fahimci gaskiya, shine lokacin da ake gaya masa ita, yanzu ya mai da hankali zuwa gare ta, kuma da kyakkyawar zuciyar cewa in dai ya tabbata wannan abin da ake kiransa gare shi gaskiya ne, zai ce wa minhum man yanzuru ilayk, a cikin su kuma akwai wanda suna kallon ka, kamar da ta da umya, da kika kana iya shirya da makahu walau kan da ya yi sirra, ko da ba sa gani. Sai Allah ya rufe da inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a, lalle Ubangiji baya zaluntar mutane ko kaɗan. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a cikin hadisin Abi Dharr al-Ghifari, ɗaya daga cikin hadisin Qudsi, fi ma yarwi an Rabbihi azza wa jalla, ya ce ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, ya ku bayina, ni na haramta zalunci akan kaina, waja'altuhu bainakum muharraman, kuma na sanya shi ya zama to haramun a tsakanin fala tazalamu Wato kada ku yi zalunci. A can ƙarshen hadisin yake cewa ya ibadi innama hiya a'malukum usikum usiha lakum. Wannan ayyukan ku ne wanda na ƙididdige muku ita, kuma uwaffikum iyyaha, sannan zan cika muku ita, ba wanda za a tauye ba. Fa man wajada khairan falyahmadillah. Wanda ya samu alkhairi a cikin mizaninsa to ya gode wa Allah. Wa man wajada ghayra zalika, wanda ya samu akasin alkhairi kuwa, fala yalumanna illa nafsa. Kar ya zargi kowa sai kansa. Ma'ana shi ne ya tsururuci wannan sharrin, shi yasa ya je ya tarar da shi. Sai Allah ce inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a. Lallai Allah baya zaluntar bayi ko kaɗan, walakin nan nasa anfusahum yazlimun, sai dai su mutane su ne suke zaluntar kansu. Wannan kuma shi ne ƙarshen abin da za ka karanta yau, sai kuma gobe da Allah ya kai mu. Abin da ya kasance mun faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada, wuraren da muke kusakurai Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.